Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ga yadda Sheikh Sani Alkanawi ya yi mudakala a kan zaluncin da Baffa Hotoro yake yi a kan fatawan Dr. Sani, inda yake ƙirƙiran wasu maganganun ƙarya yana danganta su ga Dr. Sani. Daga ciki akwai cewa Dr. Sani so yake yi ga baki ɗaya ya nesanta musulunci da harka ta siyasa ko demokuraɗiyya, inda Alkanawi ya nemi ya gwada masa ba haka ba ne, haka dai ya ƙi ya karɓi wannan gaskiya, sai ma yana neman lallai sai an kawo masa fatawan wani malami akan wannan, wanda shi addini ba haka ba ne. Akwai manyan malamai waɗanda sun kai su istinbaɗi ko su yi ijtihadi bisa mas'ala da halin da ake ciki yau da kullum, kamar yadda wasu mutane daga wasu garuruwa ko daga Ghana suke cewa sukan tsinci kansa irin wannan hali. Kamar yadda aka sani, duk wanda yake da adalci ya sani Dr. Sani fatawarsa ta duniya ce, ba ta iya Najeriya ko ta iya Arewa ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Da wa muke magana?
Barka da ƙoƙari.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Da ake ce masa Alkanawi.
Muna magana da Muhammad Sani wanda ake ce masa Alkanawi. To bismillah Malam Muhammad Sani.
To, ɗan uwa, kayi magana a kaina kace ba inda na je ba fita na yi gwagwarmaya ba. To ban sani ba, na ce ka san ni ne?
To mun ji tambayar ka ta ɗaya, Alkanawi.
A eh, ni gaskiya ina kai duk abin da
A'a, kana kai ko baka kai, kada ka tada hankali, kada ka damu. Babu wata damuwa, ni ina ga lambar ka kuma na ga kiran ka tun ɗazu, mutane suke rubutawa nan cewa a Alkanawi yana kira. Ina fata ka fahimce ni, don haka na ga lambar ka kuma na ga kiran ka. Tsaya ka ji mana, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka zo ka faɗa abu.
Ya haƙuri Alkanawi.
Da ka ba da amsa inda ne karatu.
Ya haƙuri, ya haƙuri Alkanawi, ya haƙuri. Yanzu tambaya ta farko, na ce baka yi gwagwarmaya ba cikin da'awar salafiya ko na ce baka haɗu da malamai ba?
Kace ba mai fita ba ko? Iyaka nan ne wannan.
To na ce baka fita ba nan ka ɗan yi buge-bugen ka a nan Kano, ka zama Alkanawi. To abu na ɗaya kenan, na ji kana tambaya ta in faɗi daga ina na samu.
Wai ma'ana da ka faɗi jami'ar da na yi. Idan na yi, in kuma san baka sani ba sai ka ce san baka sani ba sai ni.
Alkanawi, da Allah mu yi maganganu masu ma'ana saboda mutane suna saurare. Kana ji na?
Abin da yake faruwa, kana ji?
Kana ji? Ya haƙuri.
Ka san wannan ba shi da ma'ana da wai baka yi ba.
A'a, yanzu na faɗa, tsaya ka ji. Na faɗa na ce a nan Kano kai buge-bugenka ka zama Alkanawi. Wannan maganar daidai ne ko ba daidai ba ne? Ina so yanzu ka gazgata ni ko ka ƙaryata ni. In yana da wani bayani sai in gina akan wannan.
Ba daidai ba ne.
To menene daidai ɗin? Ga faɗa mana kafin ina ka je kuma da ina kai karatu.
Ai na ce ma ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da wai ka faɗi jami'ar da ne karatu da sai in ma bayani. To amma in dai ai baka santa ba shikenan. Kawai dai.
To yanzu mun ji na ɗaya, mun ji na ɗaya, in ka gama ni zan yi tsokaci akan wannan. Mu je abu na biyu.
To abin da yake faruwa, ka zo wata gaba cikin maganar da Sani.
Eh.
Wanda yake cewa a nan in aka zo cikin wannan tsari nasu ba za ka ce wannan mace ba ce wannan namiji ne. Da ka zo ka yi tarkizi a nan gabar sai kake cewa wannan shine natijar saƙon da Dr. Sani yake so ya isar, duk shimfiɗar da ya yi nan ne. Ka faɗa haka ko? Masu sauraro sun ji. To da Allah abin da nake so in ji, shin wannan fahimta kai ne ka fahimta haka ko a nassi ne na maganarsa ko a kai ne ka fahimto haka?
To na ji Alkanawi, na ji wannan. Mu je gaba.
A ai da ka bani amsa. Ni na fi so mu yi.
Ni ba so nake a yi, kaga yadda muka yi da ɗan Boko Haram ɗin nan yanzu a yi, duk mutane wasu ba su ji maganganun da ake faɗa ba, yanzu cikin nutsuwa nake so a yi. Ina so in baka dama Alkanawi. Kana ji na Alkanawi?
Akwai wayansu sun faɗi suka ce Ba ai nace a'a.
Ya haƙuri. Alkanawi, ya haƙuri.
Fahimtar ka ne ka fahimto haka kurkuwa.
Kana ji na, kaga biro ne a hannuna. Tsarin da nake so mu bi shine zan baka dama Alkanawi ka sukwane mintunanka.
A ni na fi so kana
Ka yi bayani, amma mu tsaya wannan kaga babu wata natija. Kaga yanzu ma surutu ne ina yi kana yi.
Kaga ba tsari. Tsarin da ya kamata a samu shine kana faɗa ina rubutawa.
Ni na fi so bi bayan ɗaya fahimtar ka ne kawai ka ce fahimta ta ce ko nassin maganarsa ne sai mu je gaba.
Alkanawi. A'a, ba haka bane, ba haka tattaunawa za ta kasance ba. Zan baka lokacinka Alkanawi ka kammala bayananka.
A to gaskiya ba ka so a fahimta.
In ka kammala ka ce min ka gama.
A'a.
Na yi alkawarin ba zan ce komai ba sai lokacin da ka ce ka gama.
Akwai tambayar kana ji, akwai tambayar da ba ta da buƙatar wani sharhi, kawai nassi ne na maganar sa ko fahimtar ka ce kawai ka ban amsa.
Mu je gaba. Kana ji na Alkanawi, nan shafi na ne fa ka zo ina karatu. Haka ne ko ba haka ba?
Oke, shi yasa kenan ba za a yi tsarin da jama'a za su fahimta ba.
Ka kira ni na ɗaga wayarka ko baka kira ni ba? Tsaya mana ka ji.
A shi yasa saboda shafin ka ne ba za a yi tsarin da za a fahimta ba.
Tsaya, ka gani, kaga kana ta ɓata wa mutane lokaci, kana ta ɓata wa mutane, baka da ta cewa Alkanawi.
A wallahi kai ne ai baka so ai ba.
Wallahi baka da maudu'i.
Ni dai kawai ka ban amsa.
Baka da maudu'i Alkanawi, al'umma za su yi shaida, an ɗauki biro ana jiran ka kai bayani, ka kasa cewa komai.
Nassin maganar ka ne ko a'a fahimtar ka ne.
Ka yi bayani kawai ka rabu da ni, ni kawai zan rubuta.
Oke, na kasa ta komai yanzu abin da na yi ai na tambaye ka ba komai ba ne kenan. Ban ce komai ba yanzu.
Wannan wallahi ba maudu'i bane gabaki ɗaya.
A'a.
Bana so ka yi abun kunya a idon mutane Alkanawi.
Kawai ka faɗi ka ce nassin maganarsa ne ko kai ka fahimta, kawai ka bani amsa.
Kana ji Alkanawi, kada ka yi abun kunya a idon mutane.
To ni ina jin idan baka bani amsa ba zan ci gaba.
Kana ji?
Zan ci gaba, amma in na gama gaba na farko ba za mu je ta biyu ba sai ka bada amsa.
Eh.
Ka yadda?
Alkanawi, me yasa kake so yanzu ka ga kafa mun wata doka?
A eh zan gama. Duk gabar da na ɗauka kana ji ba za mu je ta biyu ba sai ka tsaya ka bada amsa.
Me kake tsoro ne? Kana ji na ɗan Boko Haram ɗin nan baka ga har kati na ne ya ƙare ba na sake kiransa?
Ba wai zancen ɗan Boko Haramun ba, kana ji ni dai kana ji.
Wai kana tsoron, kana tunanin zan kashe ma waya ko kuma zan daina sauraron ka?
Na dai gaya ma idan na ɗauko gaba na gama za ka bani amsa a kanta sai mu je ta biyu. Ka yadda?
Kaga tsari na yanzu in za ka yi to ko kuma ba za ka yi ba na ma kai mana bayani. Zan saurare ka.
Eh to idan in dai kai haka ai nema.
Tsaya ka ji. Alkanawi, ya kake haka ne? Bai kamata a ce a samu haka ba. ‘Yan ɗariƙa ma suna kira kuma ka ga tsaya tsaya.
A wallahi sai dai kai haka ai nema, ai nace duk gabar da na zo zan gama bayani a ita.
A tsaya mana ka ji, tsaya ka ji. ‘Yan ɗariƙa ma suna kira ba a wannan jayayyar da su.
Amma in na gama ta za ka yi sharhi sai mu je ta gaba.
Ɗan ɗariƙa ma zai kira ya gama zancensa na shehunansa kuma ya ce assalamu alaikum kuma a bashi amsa. Ka gane?
Eh saboda su ba su da wayo ai.
Dan saboda ba su da, to kai kana da wayo, to yanzu ya za a yi bisa ga wayonka ya za a yi?
Sosai kuwa, sosai kuwa. Eh shine idan na yi tambaya sai ka bani amsa sai mu je gaba. Zan ɗau gaba ɗaya in yi sharhi a kanta sai mu je gaba. Gaba ta farko shine da ka zo nan ka yi tantance, wato kake cewa saƙon da Dr.
Eh.
Sani yake so kenan ya isa zuwa ga al'umma shine ya cire tsarin musulunci kakaf a cikin wannan demokuraɗiyya, haka kace kowa ya ji. To wannan kowa duk mai hankali ɗalibin ilimi ya san mafuhumi ne daga gurinka. Saboda mu da muke ɗalibai ka ce ba mu gane ba, wato muna yi da kyakkyawan niyya amma ba mu gane ba. Shi yasa kai ka fahimto mana wani abu da Sani so yake ya cire musulunci kakaf a cikin tafiyar, haka kace. Kace wannan saƙon yake so ya isa. To a ka'ida ta ilimi, idan mutum ya zo da magana ko zance mafhumi, to ana duba dalalatu siyaq, gefe hagu da dama. Idan aka samu wata ƙarina ta kore wannan mafhumin, to ba za a yi aiki da shi ba. Shi yasa kowa ya san kai ka fahimci haka, cewa Dr. Sani saƙon da yake so ya cire musulunci daga tsarin kakaf. To amma kuma sai muka ga cikin zancen maganar Dr. Sani a ƙarshe ya ce idan aka tsaye da mace musulma sai kuma ga namiji kafiri, yake nan ba za ka fifita zukuriya ta saka manta da musuluncinta ba. To kaga ka ce wai so yake zara musulunci gaba ɗaya, cikin zancen karina ta nuna ba haka bane. Tun da gashi ya zo a cikin dai magana ɗaya wata gaba, kuma kowa ya ji ya shigar da musuluncin. Zance wanda siyaki na magana take ƙarfafa shi za a rinjayar da shi ne akan abin da ya saba masa. Dr. Sani karara ba ma iya cewa nassi ma Ya shigar da musulunci cikin abin da kai kake cewa so yake ya cire addini kakaf, sai gashi wata gaba ya zo ya ce ba za a manta da musuluncin ta ba, ya shigar da shi. To kaga idan ka zo da wani mafuhumi ba za a karɓa ba, za a rinjayar da wannan saboda qarinatu siyaq ta nuna bai cire musulunci ba. Da haka wannan gaskiya da'awa ne, kila inda kyakkyawan niyya kai to kayi kuskuren fahimta, in kuma kana sana kai son zuciya kai. Don haka yanzu wannan gabar da ne bayani a kanta na kawo wato dalalatu siyaq cikin maganarsa na ya shigar da musuluncin, yanzu ka kore shi bai shigar ba, sai ka tabbatar wa da duniya cewa ya zara addini, so yake ya zara musulunci ne gaba ɗaya. Shi ne yanzu wannan gaba ta farko kenan, sai in je gaba.
To Alkanawi, haka nake so idan ana magana ta tsokaci ko waya, mutum ya shigo kai tsaye ya magana kan gabar da yake magana kanta. Gabar da muka kama ta maganar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kowa ya ji ta. Cewa Dr. Sani ya yi shimfiɗa a farkon bayanansa yana nuna cewa lallai addinin Musulunci ya ce ya mace ba ta shugabanci, lallai ijma'in malamai ya nuna cewa ya mace ba ta shugabanci. Lallai ayoyin Alƙur'ani da kaza da kaza da abubuwan da Dr. Sani ya lasafta ya ce sun nuna cewa ya mace ba a danka mata jagoranci. Daga bisani sai Dr. Sani ya ce to amma tsarin demokaradiyya ba tsari ne na musulunci ba akan gininsa. Bari in tuna maka zancen Alkanawi, ina ji baka isti'abin maganar da na faɗa ba a lokacin. Ya ce tsarin demokaradiyya a asalinsa tsari ne ba na musulunci ba, ba na kafirci ba. Wannan shine Dr. Sani ya riƙe a matsayin hujja, a matsayin dalil. To zai kawo almudallal alaihi, zai kawo abin da zai kafa wa hujja ɗin, zai kawo kuma abin da zai zama shine ake ƙoƙarin tsayarwa, wannan kuma shine abin da zai tsaye da shi. Da ya zo sai ya ce to tun da dai ita demokaradiyya ba a gina ta akan musulunci ba, ba a gina ta akan tsarin musulunci ba, to yau ba za ka zo rana tsaka ana cikin demokaradiyyar da ba a fara ta akan musulunci ba, rana tsaka ka duro ka ce wa mutane ai musulunci ya bambanta tsakanin ya mace da ɗa namiji. Wannan maganar Dr. Sani ce ko ƙarya aka yi masa? Idan ya faɗi wannan maganar, to menene ma'anar wannan maganar? Ba wani zancen mafhumi a nan. Magana ce nassi ga ta nan zahira. In baka ji ba yanzu sai mu koma mu sake danna sautin Dr. Sani daidai minti na 17 da sakan 15 a waɗannan mintuna 21 da ya yi. Ka danna minti na 17 da sakan 25 ka ji me Dr. Sani ya ce. Ina ba ta ka fahimce ni. Ya ce matuƙar demokaradiyya ba a fara ta akan tushen musulunci ba, to ba za a tare ta a tsakiya a ce mata ga dokar musulunci ba. To kaga wannan maganar Alkanawi, idan kai adalci, idan ka duba da kyau, ko ba haka ba, muna fatan ko da ka zo da niyyar kare Dr. Sani, idan ka ga bayanan da muka yi sun fito da gaskiya ƙarara, muna fatan Allah ya baka ikon canja niyyarka. Kuma ka ce eh lallai nan ɗin nan da aka kama cikin maganar Dr. Sani, lallai ko da muguwar manufa muka kama, lallai da gaske nan kuskure ne. Niyyar mu kuma ka bar mu ita mu da Allah. Ko ba haka ba? Da wace niyya muka yi, da mummunan niyya da kyakkyawan niyya, wannan ya tsakaninmu da Allah ne. In mun yi da kyakkyawan niyya da niyya ta al'amru bil ma'ruf, to muna da lada. Inda muguwan niyya ce, to wannan kuma tsakaninmu da Allah. Amma abin da muke so da kai, cewa kasancewar demokaradiyya an gino ta daga tushe ba kan tsarin musulunci ba, wannan zai hana ni in zo yau in cewa demokaradiyya abin nan da ake yi yanzu ɗin nan wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Sannan kasancewar Dr. Sani ya ce idan mace, wato aka tsayar da mace takara musulma, kuma aka zo aka tsayar da wani arne takara wanda ba musulmi ba, To a nan macen za a zaɓa saboda siffar musulunci da take da ita, ko ba haka ba? Wannan ba ita ce ƙarinar Alkanawi ba da yake faɗa? To idan kasancewarta mace, a kasancewarta musulma shine ƙarinar da za ta sa a zaɓe ta, ko ba haka ba? Wannan musuluncin da ya zama ƙarinar a zaɓe ta, menene karantarwar musuluncin? Musuluncin da shi ya zama ƙarinar cewa Dr. Sani yana goyon bayan musulunci, tunda ya ce kasancewarta musulma a zaɓe ta, a gabatar da ita akan wanda ba musulmi ba, mecece karantarwar shi musuluncin? Shi musuluncin ya karantar ya ba da dama ga ya mace a danka mata hukunci ko bai yadda ba? Idan musulunci ya yadda cewa a irin wannan yanayi ya mace in dai maimakon arne ne, to a ɗauki ya mace musulma a bata hukunci. Sai na tambaya na ce ina roƙo, ina neman alfarma, ina magiya, ina neman wani malami Ahlus sunna salafi a faɗin duniya a da ko yanzu da ya dace da Dr. Sani akan wannan fatawa, akan wannan gaba. Ka gane Alkanawi? Kana fahimta ta?
Ina fahimta ka, ina so sai ka gama ne.
Yawwa Alkanawi.
Ina faɗi kana.
Yawwa, to masha Allah, kaga yanzu wannan tsari naka sabo yayi sosai. Don haka abin da muke magana shine wannan ba karina bace. Kasancewarta musulma wai karina ce da ta nuna cewa Dr. Sani can bai ce a kawo zancen musulunci ba. A'a, a'a Alkanawi, a duba da kyau. Nan karantarwar musulunci ake magana, ba sunan musulunci ba. Idan mujarradin suna ne, Malam Alkanawi, ai ba wanda ya kai al-Ikhwanul Muslimina, na san ka san su dai da kyau. Ba wanda ya kai al-Ikhwanul Muslimina rafu shi'aril Islam wal iman. Kuma dukkanin malamanmu sun ce yan bid'a ne. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya haƙuri, ban fita daga kan topic ba. Ina ban fita daga topic ba. Kayi alƙawari ba sai na gama Alkanawi. Alkanawi, kayi alƙawari sai na gama. Idan katinka ya ƙare kuma ni zan kira ka Alkanawi. Katinka yana ƙarewa zan kira ka. Kaga an turo min da kati yanzu da yawa. Kana ji na? Kada ka damu, ka banni yanzu in yi sukuwa yanda nake so. Inda nayi kuskure in ka zo sai ka faɗa.
Amma kada ka faɗaɗa mana.
A'a, ban faɗaɗa ba, ban faɗaɗa ba. Duk inda nayi kuskure in ka zo sai ka ce nan ba daidai bane. Ko ba haka ba?
A to ai ba.
Abin da nake magana Alkanawi, dan tsaya, dan tsaya in fito daga gaban nan dan al'umma su fahimta. Sunan musulunci zalla wannan ba shine kishin musulunci ba. Aiki da karantarwar musulunci wannan shine kishin musulunci. A bawa ya mace jagorancin al'umma wannan aiki ne da saɓanin karantarwar musulunci. Ko da an ce an yi haka ne saboda kishin siffar musulunci da ya macen ta siffanta da shi, to wannan aikin da aka yi kuma ya saba wa karantarwar musulunci. Da haka mu ba sufaye ba ne, ba magana ce ta fatar baka ba. A sufanci ne in ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan. Duk sharholiyar da za ka yi in dai ka amsa sunan soyayya kuma kana abin nan shikenan an karɓe ka. Amma nan muna maganar sunna ne da fahimta ta Ahlus sunna Alkanawi. Muna magana ta fahimta ta Ahlus sunna cewa su Ahlus sunna ba wai dan ka kawo suna da shi'ari ba, ko ba haka ba? Shi yasa na baka misali, dan misali, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya Alkanawi, dan yi haƙuri, dan yi haƙuri, dan ba ni numfashi biyu, ba ni numfashi biyu yanzu zan tsaya. Abin da nake cewa shine, shi yasa na baka misali da al-Ikhwanul Muslimin, cewa suna raf'u shi'aril Islam, har suna cewa ma nu'idul khilafa. Babban abin da suke tabbatarwa ko cikin karantarwarsu ko abin da suke nuna wa mutane su Hasanul Banna shine za su dawo ma da khalifanci na musulunci da yanzu babu shi, in ji a cewar su kenan, a faɗar su. Ka fahimce ni? To wannan magana ta cewa kawai in kana buƙatar kana ambatan sunan musulunci, kana nuna cewa kana kishin musulunci ko ba tare da aiki da karantarwar musuluncin ba, wannan ba fahimta ba ce ta Ahlus sunna. Bismillah Alkanawi.
Ina ganin ka ɗan so ka ɗan fita daga topic. Cewa wai saboda karinar maganar Dr. Sani ta nuna ya shigar da musulunci, to ai ya saba wa ai karantarwar musuluncin. Ba muna magana ne akan wai wannan ba, muna magana ne akan matanin zancensa. Ai kai yanzu cewa kai kakaf gaba ɗaya so yake, wato nan yake so ya je ya zare.
Musuluncin gaba ɗaya daga cikin siyasar haka aikace nan yake so ya je. To sai gashi kuma ya ce ya kai wata gaba ya ce to za a duba musulunci. To abin da na so ka yi shi ne, mu da zahiri muke aiki, me manufarsa ko karatun da dai zancensa dalala na maganarsa muke yi. Wani ana nuna wai shi'ar kuma ba hakika ba ne, duk wannan ba topic ba ne. Shin gaban nan ta nuna ya shigar da musulunci ko ba ta nuna ba? Amma kai magana akan maganarsa, dan ka'ida nahnu nahkumu bil zahir wallahu yatawalla sara'ir. Shin wannan da ya ce za a kalli musuluncin ta ya shigar da musulunci cikin zancensa ko bai shigar ba? Ba na amsa, sai mu je gaba.
Alkanawi, menene shigar da musuluncin? Yi mana bayani, dan yi ƙarin bayani.
Da ya ce nan gabar idan aka zo ka musulma ta tsaya mace, bayan ya faɗi sharaɗi na zamantowa shugaba sai an samu azzukuriya, wanda ka sani ƙa'ida idan tafa sharuɗu in tafa mashruɗu, ya riga ya yi bayani a baya. To da ya zo nan gabar wacce ita ce ta tayar da wannan, ka zo ka ringa tazkiri nan yake so ya kai nan, so yake ya zara musulunci gaba ɗaya. Sai aka zo gurin wata gaba da ya zo sai ya kalli musulunci a wajen, ya ce to in aka samu wannan musulma ce mace, wannan kuma arne, ya ce to nan zancen zukuriya tasa wanda sharaɗi ne na shugaba, ya ce to ba za ka fifita shi ba ka manta da musuluncinka. Tambayar da nake, shin ya shigar da musulunci cikin zancensa wannan gaba ko bai shigar ba?
To Alkanawi, na so ka fito da abun, to amma iyakacin dai maganar ka ta ɗazu ka maimaita. A'a, ya haƙuri.
Ai maganar sa Musulunci kuma ya
Ya haƙuri, Alkanawi. Barka, ina ji tambayar ta wuce, to baka fahimta ba.
Ba a PDP.
Kana ji, in dai haka ne to tambaya, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Ta masa.
Tsaya ka ji, tambayar ta wuce baka fahimta ba. Menene shigo da musulunci? Dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya maimaita tambayar.
Tambaya.
Tsaya, in na maimaita tambayar zaka fahimce ni insha Allah. Insha Allah zaka fahimce ni. Insha Allah.
Na'am, ina jin ka.
Ina maganar cewa shigar da musulunci shine cewa ita wannan ƴa mace ɗin musulma ce. Wannan shine shigar da musulunci, ko kuma a kawo dokar musulunci da ƙa'idar musulunci a yi aiki da ita akan cewa ita ƴa mace babu wani yanayi da aka bata damar karɓar shugabanci.
Ya ba da wannan Yanzu muna magana ne akan zancen sa ya
To Alkanawi, bari in hutar da mu gabaki ɗaya. Tsaya, tsaya.
Zancen sa muke.
Kana ji, Alkanawi? Uridu bari in hutar da mu gabaki ɗaya. Ka san menene? Da Allah ka taimaka mana kawai malami ɗaya da yake da irin wannan fatawa ta Dr. Sani. Kana da ita?
Kana ji, ba mu zo nan ba.
A'a, Dr. Sani, abin nan, Alkanawi, mun zo nan mana. Mun zo nan, Alkanawi. Muna buƙatar wani malami guda ɗaya, malami ahlus sunna. Kana ji, Alkanawi, tsakani da Allah mu tsaya mu cire son zuciya.
Wannan ai nake.
A'a, ba wai kan wannan ba, haba Alkanawi.
A san ba mu zo
A'a, kai Alkanawi, a'a Alkanawi. Magana ce ta saboda Allah. Kana ji na? Saboda Allah wannan fatawar. A'a, duk mu manta da komai.
Gaskiya kana ji.
Mu ɗauka fatawa ce Dr. Sani ya bayar. Tsaya mana, Alkanawi.
Tsallake ba.
Alkanawi, ba tsallake aka yi ba. Tsaya, ba a yi tsallake ba. Ba a yi tsallake ba kuma ba a yi gaggawa ba. Da Allah, dan mu takaita wa kanmu, ko ba haka ba, kuma mutane su fahimci inda muka dosa. Akwai wani malami, Alkanawi, akwai wani malami ahlus sunna?
Kafin mu zo nan gabar.
A'a, ko kafin mu zo ne, ba sai ka faɗa yanzu ba, kawai ka ce akwai.
A san mu zan tsallake ba.
A'a, ba sai ka tsallake ba. Idan akwai, kawai ka ce akwai.
Yanda za a yi, kana ji, ba yanda za a yi sai fa mun yi bayani ba.
A'a, ni yanzu cewa ne kada a yi bayani, Alkanawi, ni yar tambaya ne fa gajeriya. Wannan magana ta Dr. Sani, Dr. Sani shi kaɗai ne malamin musulunci ko malami ahlus sunna da yayi wannan fatawa?
Ba akan Ke magana ba, akan maganar da ta Sani.
Alkanawi. Alkanawi, Alkanawi, da Allah ka saurare ni, da Allah ka saurare ni, da Allah kada mu haɗa, kada mu gwama numfashi, mutane ba sa saurare.
Ya zai tabbata.
Kada mu gwama numfashi.
Su malamai magana ba, kai ma ba akan
Alkanawi.
A'a.
Malamai kake magana.
A'a Alkanawi, a'a Alkanawi.
Kake magana.
A'a.
Dan haka ba
Kada mu gwama numfashi, da Allah bari ka ji ni. Ya haƙuri. Ya haƙuri, idan Allah ka saurare ni. Ina so in taƙaice mana aikin nan, ni na yadda za a ci gaba da tsaya ka ji, tsaya ka ji. Na yadda tattauna wannan wallahi a shirye na, kana ji Alkanawi? Tsaya.
Wani malami ba.
Tsaya Alkanawi.
Kai ma topic ɗinka kana ji.
La haula wala quwwata illa billah.
Ba akan magana.
Alkanawi, dan saurare ni ka ji gabata mana.
Ina da amsoshi.
Dan saurare ni ka ji gabata.
Ina jin kana ji.
Abinda nake cewa, abinda nake cewa,
Babba an gaya mun gaskiya in dai kai mun haka topic ɗinka kan maganar da ta Sani ne.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri mana ka ji zance na da abin nan, Alkanawi.
Kaga ai ba kai masa adalci ba yanzu sai
La haula wala quwwata illa billah. Alkanawi, ka ki bani damar magana.
Mun gama.
Zan iya yin magana?
Dama za ka kai ni jeji.
Zan iya yin magana, Alkanawi?
Dama za ka kai ni jeji.
Zan iya yin magana?
Sai da ka nassanta sunan maganar da ta Sani. Sannan wai ka ringa wai neman wai maganar
Alkanawi, zan iya yin da Allah inda dama? Abinda nake cewa Alkanawi, Tunda dai ana maganar fatawa aka yi wa Malam Dr.
Allah ya sa mu dace.
Sani Umar Rijiya, tsaya mana ka ji, dan Allah ka bani in yi magana mutane su. A'a, ka hana ni magana kwata-kwata.
Magana.
Tunda fatawa ce aka yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, tsaya mana, haba da Allah.
Ka zo kawai ka
Tunda fatawa aka yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, la haula wala quwwata.
kawai kai kake so ka
Alkanawi, Alkanawi, ba za ka bani damar magana ba?
Eh, gaskiya irin wannan bai wannan ba.
Ba za ka ban damar magana ba?
Juna adalci. Sabani ba shi ke.
Yanzu za ka ban dama, za ka ban damar minti 1 in yi magana?
Zan baka mana, amma an ka bani amsa. Ya nema tambaya kuma sai ka kai ni je.
Alkanawi, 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 bai kamata kai haka ba tsakani da Allah.
A kai dai bai kamata kai.
Bai kamata kai haka ba, mutane suna sauraron ka, ka ki ka bani dama in yi magana.
Topic ɗinka fa kana ji.
Ka ki ka bani dama in yi magana, Alkanawi.
Ka kai ni zancen wani.
Kama baka so a fito daga bannan.
Malami. Sai mun gama maganar Dr. Sani za mu je zancen wani malami.
To ai shine Dr. Sanin muke magana yanzu. Yanzu aka bani in yi magana kan Dr. Sanin?
To gabar da na yi magana ya shigar da musulunci ko bai shigar ba, ya ce ba.
Alkanawi, kai haƙuri, kai haƙuri ka saurare ni.
Shiga ko bai shiga ba, kai bayani.
Yau wato shikenan zan yi bayani. Ka ban dama?
Eh.
Yau wato na gode Alkanawi, ina godiya sosai. Abinda nake cewa shine, tunda fatawa ce aka yi wa Dr. Sani, aka tambaye shi kan hukuncin wani lamari na addini, kuma ya tike da ambatan ita wannan sura da muke kai komo a kanta, kuma ita kake karewa, kuma ita nake suka. To ko za a taimaka mana da maganar wani malami ahlus sunna da ta goyi bayan ta Dr. Sani ɗin nan a da ko a yanzu? Idan akwai ilimi, idan ka sani Alkanawi, ka ce na sani, in baka sani ba ka ce wallahi ban san malamin da ya faɗi irin wannan maganar ba, shikenan sai mu ci gaba.
To ina ganin yadda za a yi, zan yi ajiye ma wannan sai ƙarshe, saboda san ba za ka kai ni can ba. Zan ajiye ma wannan.
A Alkanawi, Alkanawi, in ba amsa wannan ba, kaga ai ba a taimaki mutane ba. Ai mutane ne suke saurare. Kana da wani malami Alkanawi da ka sani wanda ya magana irin ta Dr. Sani ɗin nan, kana da shi?
Akan wani maganan malami.
Malami ahlus sunna guda ɗaya.
Sani.
Malami ahlus sunna guda ɗaya da ya irin wannan magana, kana da shi?
Sai mun gama. Sai mun gama fa.
A ban gane sai an gama ba.
Ba zan fita ko ina ba.
Ina ne ka fita ko ina? Ai ba inda ka fita, ba inda ka fita Alkanawi. Ka kawo kawai wani malami da ya goyi bayan Dr. Sani kan wannan maganar.
In dai ba ka so a fahimta.
Ba na so a fahimta.
A bai fahimta.
In ce a kawo malamin da zai sake maimaita wannan magana, ya tisa maganar Dr. Sani dan a fahimta. Ni nake so a fahimci maganar Dr. Sani. Dan haka nake neman a kawo malamin da ya yi irin wannan fatawar ta Dr. Sani, malami ahlus sunna.
Da kai masa ilimi.
Alkanawi ya bayyana, ni dai gwargwadon fahimta ta, Alkanawi, gaskiya baka shirya wannan tattaunawar ba.
Ai jama'a suna da hankali.
A gaskiya baka shirya ba, gaskiya baka shirya ba Alkanawi. Allah ya saka da alkhairi. Amma gaskiya baka shirya ba.
Za ka wawai ta.
Baka shirya ba Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu barka haka, bari mu barka, baka shirya ba.
A to wallahi in kai
A'a, baka shirya ba wallahi. Ai wallahi in dai baka amsa tambayar nan ba, wallahi ba a shirye kake ba.
Sani shi ne topic ɗin.
A'a, baka shirya ba, baka shirya ba Alkanawi. Jazakallah khairan. A'a.
Baffa Hotoro ya yi ƙarya da sharri inda ya ce Alkanawi iya Kano ya yi karatunsa, Da Alkanawi ya shigo sai ya ƙaryata kansa, sa'an nan kuma ya yi shari wa Dr. Sani kan cewa wai cire musulunci ke gabaki ɗaya tsarin. Da Alkanawi ya shigo ya gagara tabbatar da wannan abun da ya ƙirƙira wa Dr. Sani. Wannan ya sa dai aka yi ta wato jayayya. Ƙarshe dai shi Baffa Hotoro ya sauke Alkanawi ba a gama tattaunawa ba, amma Alkanawi ya ce zai kafa karatu in Baffa ya Hotoro ya haifi ya zo.